لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara gode ma Allah azza wa jalla da ya sake ba mu damar isuwa wannan lokaci da muke gabatar da karatun Sharhu Sunna na babban malaminmu al'imamu Abu Muhammad Al-Hassan bunu Ali bunu Khalaf Al-Barbahari, tare da ta'aliƙin babban malaminmu wato Salih bunu Fauzan bunu Abdullahi Al-Fauzan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana mu da su gaba ɗaya. Kuma insha Allahu ta'ala karatunmu zai tashi inda muka kwana a cikin tattaunawa akan muƙaddima dai ko fara karatu na wannan littafi wanda al-Imam Barbahari yake cewa i'lamu anna al-islam huwa sunnatu wa sunnata hiya al-islamu wa la yaqumu ahaduhuma illa bil akhari. Malam ya ce qawluhu wa sunnatu hiya al-islamu, sunna ita ce musulunci. Yace la farqa bainahuma, ba bambanci a tsakaninsu. Idza fassarna sunnata bi tariqati, idan muka fassara sunna da tafarki, fala farqa bainahuma, yani fala farqa bainaha wa bainal islami. Dan haka babu bambanci tsakanin ita sunna da musulunci. Idan mun fassara as-sunnatu wato iya tariqatu kenan, tariqatur rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba bambanci tsakaninta da ainihin musulunci. Ita ɗin ce musuluncin, shi ma musuluncin ɗin shine ita. Yace qauluhu wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhari, ɗayansu ba zai iya tsayuwa ba sai tare da ɗaya. La yaqumu al-islamu illa bis sunnati, musulunci ba zai taɓa tsayuwa ba sai da sunna. Wala taqumu sunnatu illa bil islami, sunna ba ta tsayuwa sai da musulunci. Fallazi yadda il islama, wanda yake da'awa ta musulunci, wala ya amalu bis sunna, amma baya aiki da sunna, ai tariqatin rasuli, tafarkin manzon Allah kan can kau, laisa bi muslimin, wannan ba musulmi ba ne. Wallazi ya'lamu sunna wala yuslimu lillahi, wanda ya san sunna amma bai miƙa wuyansa zuwa ga Allah ba, har yanzu laysa muslimun, laysa bi muslimin, ba musulmi ba ne. Wa in arafa sunnata, ko da ya san sunna, fala budda min al-jam'i bainahuma, dole a hada tsakanin sunna da ainihin musulunci gaba ɗaya. Famina sunna luzumul jama'ati, yana daga sunna lizimar jama'a. Faman ragiba ghairal jama'ati, duk wanda ya buƙaci ya kwaɗaitu ga gairal jama'ati, ba jama'a ta ahlus sunna ba, wa farqa yayi watsi da jama'a ahlus sunna, faqad khala'a ribqatal islam min unuqihi, haƙiƙa ya zare igiyar musulunci daga wuyansa, wa kana dallan mudillan, wannan ya zama batarce, dalan kenan, mudillan mai batarwa. Jama'a masoya Allah da manzo da 'ya'yan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam da matansa da sahabbai, wannan maganganu na al-Imam Barbahari ya kamata mu sake dube su da kyau. Yace fa mina sunna luzumul jama'ati, Yana daga sunna lizimtar jama'a. Jama'a, ka lizimci jama'a sunna. Faman ragiba gairar jama'ati, duk wanda ya yi kwaɗayi, ya kwaɗaici wata jama'a ba jama'ar ahalus sunna ba, wa faraqaha, ya yi watsi da jama'ar ahalus sunna, to me sakamakonsa? Faqad khala'a ribqatal islami min unuqi, ya zare igiyar musulunci daga wuyansa. Subhanallah. Wa kana dallan, kuma shi ya zama ɓatacce. To inda ɓacewar shi ita ɗaya ce da sauƙi, sai a ce ya ci kansa. To amma matsala shine ɓacewarsa kuma zai ɓatar da wani, shine ma'anar mudillan, mai ɓatarwa. Kaga kenan zai ci wani ya ci kansa kenan. Almuhimmu, duk mutumin da baya tare da al'umma ahalus sunna, ya zare jikinsa daga ahalus sunna, to ya zare jikinsa daga musulunci gaba ɗaya, kuma ya ɓace kuma ya ɓatar. Don haka arni ya je ya ta arnancinsa ya fi sauƙi bisa ga wanda ya koma ɗan bidi'a. Ba na ce a zaɓe shi ba, ba na ce a goyi bayansa ba, a'a, sai dai shi arne ba zai ɓatar da kowa ba. Dan da arne ya zo ya ce ka zo ka yi addinin sa, ya san ka san yana son ka zama arne ne. Amma idan ɗan bid'a da ya yi tawaye ga ahlus sunna ya ware ya yi nashi turmi daban, kamar yadda Wasil ibn Ata shugaban Mu'tazila ya yi tawaye daga ainihin babban malaminsa al-Imam al-Hasan al-Basri. Shine wannan, shine ma'anar warewa ai. Kamar yadda Khawarij da suna biye da Ali ɗan Abi Talib ne, suna ƙarya shi a shi, suka ware suka kafarta shi. Kamar da 'yan shi'a da an tare ake, amma suka ware suka cire shi'a. To sharrin da za su wa musulunci sai ya yi sharrin da arne zai wa musulunci. Domin shi arne da kakansa kasan arne ne, ƙyanƙyamin shi za kai. Amma musulmin da yake da'awar musulunci amma kuma ba cikinsa yake ba, to ya yi illa, domin zai ja wasu. Ba kowa bane yake iya bambantawa tsakanin mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba. Don haka haɗari ga barin ahalus sunna da yin tawaye ga ahalus sunna haɗari ne mai girman gaske. Allah kare mu. Wannan shine abin da salafus salih suke akai, kuma wannan ita ce aƙida ta ahlus sunna, ƙarami da babba, namiji da mace, manyan mutane da ƙananan mutane, duka wannan ita ce aƙida cewa dole mu kasance tare da jama'a ahlus sunna. Kuma babban malamin mu al-Imam Malik ya yi wata magana wanda dukkan mu gaba ɗaya mun saba da wannan magana, mun ma haddace ta. Faɗar da yake cewa la yasluhu amru hadhihi al-ummati illa bima salaha bihi awwaluha. Bari in sake nanatawa. La yasluhu amru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Al'amarin wannan al'umma da muke rayuwa ba zai taɓa gyaruwa ba sai dai irin al'amarin da ya gyara ko kuma irin al'amarin da al'umma farko ta gyaru da shi. Idan wa'azi ne al'umma farko ta gyaru da shi, suna al'umma Annabi Muhammad, sahabai, to irin wannan wa'azin ne zai gyara mu.
Idan karatu ne, tilawa ce ta gyara mutanen farko, ita ce za ta gyara mu. Idan aƙida ce ta gyara mutanen farko, to ita ce za ta gyara mu. Duk wata mu'amala, duk wani tsari, duk wani siyasa, duk wani harkar tsaro da ta zama ita ce sanadiyyar cin nasarar manzan Allah da sahabbansa, to irin wannan kalan ne kadai za mu bi mu gyaru, mu samu cin nasara. To kuma su me suka bi? Jama'a suka bi, suna da haɗin kai cikakke da jagoranci. Da haka wajibi ne mu yi haƙuri da junanmu. Haɗuwar ba shi zai sa wai da an haɗu shi kenan, a'a, ba za a saba ba, ana iya saɓawa. Sahabban ma sun samu saɓani a tsakaninsu, amma sun yi amfani da ayoyin Ƙur'ani sun shirya kansu. Al'imamu Salihu bin Fawzan bin Abdullahi Fawzan yake cewa qauluhu fa min sunnati luzumul jama'ati, yana daga sunna lizimtar jama'a. Ma dama al'amru kadhalika, muddin al'amari ya haka yake, wa annal islam huwa sunna, cewa musulunci shine sunna, wa sunnatu hiya islamu, sunna ita ce musulunci. To fa sunnatu anwa'un, to sunna nau'i nau'i ce. Famina sunnati luzumul jama'ati, to kenan daga cikin sunna akwai lizimar jama'a, banda tahajjud, banda barin gemu, banda datsa wando iya rabin ƙwauri, banda sadaka, banda karatun Qur'ani, banda kaza, banda kaza, wanda suke abubuwan na sunna, banda aure, banda suna wa 'ya'ya, banda sallar jana'iza, banda sallar roƙon ruwa, banda jihadi, banda aikin hajji da umra, banda azumi na Ramadan da ainihin na tadawu'i, banda biyayya ga iyaye, duk waɗannan sunna ne gaba ɗaya, ma'ana duk addini ne. To banda su kuma akwai lizimtar jama'a, shi ma sunna ne, shi ma ibada ne da ake rubuta lada a kansa, shi ma ibada ne da mutum yake yin laihi a lokacin da ya yi watsi da shi ko ya bar shi. Don haka ai luzumu jama'atil muslimina, lizimar jama'ar musulmai, wal muradu bil jama'ati huna, abun nihi da jama'a anan jama'atul muslimina allazina alal haqqi. Turkash, ana nihin jama'ar musulmi da suke akan gaskiya. Subhanallah, subhanallahi alwahid alqahar, subhanallahi alwahid alqahar. Lizimar jama'a da suke akan gaskiya ba taron yuyu yuyu ba, ba taron tsintsiya ba shara ba, a'a, kalizinti jama'a suke kan gaskiya, kuma ko ana zagin su ko an ɓata masu suna ko ana yi masu ƙazahi, duka dai kalizimce su. Ammal jama'atu, amma jama'o'i ko ƙungiyoyi ko wasu ɗariƙu ko wasu mazhabobi, allati laysat alal haqqi, wa'inda ba su akan gaskiya, fa hadhihi la tusammal jama'atal haqiqiyyata, wa'innan ba a kiransu a matsayin jama'a ta haƙiƙa. Ba jama'a ba ne, saboda ba akan gaskiya suke ba. Kullu jama'atin, duk wata jama'a, ijtama'at ala dalalatin, da ta haɗu akan bata, aw ala manhajin mukhalifin lil islami, ko tattara akan wani manhaji wanda ya saba wa musulunci, aw ala tariqatin, ko ta haɗu akan wata ɗariƙa, wata hanya, mukhalifatin, wadda ta saba lil islam ga musulunci, fala tusammal jama'atal haqiqiyyatal matlubatal mamduhata. Fala tusamma, ba za a kira ta ba, ba za ta karɓa suna ba a matsayin jama'a alhaƙiƙiyyata ta haƙiƙa, almatsalubata wadda ake neman mu haɗu da ita, almamduhata wadda ake yabo. Sam in sun yi sitiriliyan kuwa, Aikin banza ne, kamar mutum ɗaya suke. Su tiriliyon kamar mutum ɗaya suke. Idan kai kaɗai ne akan gaskiya, to kai ne jama'a ɗin. Fal jama'atu almuradatu huna, jama'ar da ake nihi a nan, hum ahlul haqqi. Subhanallah, su ne mutanen gaskiya. To amma tambaya a nan shine, ya za a iya gano wannan jama'ar ita ce take kan gaskiya, wancan jama'ar ba a kan gaskiya take ba? Ga su kowane ɓangare suna da'awar su ne akan gaskiyar. To wannan dole sai ka koma wajen malamai, domin wannan ba ra'ayi ba ne, ba tunani ba ne. Sai a je a baje ilimi, a yi karatu, a biɗo ƙa'idodi na ilimi da yake tantance musulunci da abin da ba musulunci ba. To a nan ne za a gane suwa suwa ne suke kan musuluncin bisa haƙiƙa. Sai ka ce to waɗannan su annau. Don haka ake tsoron jahilci, Allah ya kare mu. Ya ce wa laysa min lazimi zalika, ba wai ana nihin kuma waɗanda suke kan gaskiya ba an ya kunu kathirina, su zama suna da yawa, ba dole ba ne. Yawa, bal kana wahidan, lau kana wahidan alhaƙi, da ma mutum ɗaya ne kawai akan gaskiya, fa innahu yusamma jama'atan, to sai a kira shi ne jama'a ɗin. Mutum ɗaya tak yake kan gaskiya, mutum biyu sai a ce su ne jama'ar. Sauran tiriliyan ba jama'a ba ne, ba a lizanta maka bin su. Fal jama'atu, idan an ce jama'a, kafin mu je kan ta'arifin jama'a, me ake nuhi da bi? Me ake nuhi da bi? Wannan bayanin sai manyan malamai, mu ƙanana ba za mu iya bayanin me ake nuhi da bin jama'a ba. Ka san ba ana nihin idan sun ka shiga maka biyu su kuna tahiya ba, a'a, ana nihin ga ɗan nawa ƙaramin tunani, bin jama'a shine ka ƙirga kanka a cikin zuciya kana tare da su. Me dalili? Almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da waɗanda yake so, ka yi koyi da su. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda ya kwaikwayi mutane yana cikin su. In sutura za kai irin tasu, ka ji kana so su a zuciya. In ka nemi 'ya'yanka ka sa sunayensu, 'ya'ya ka sa sunayensu, ka samu 'ya'ya Fadima, ka sa mata Fadima, ka hidiyan mace Aisha, Khadija, Hafsa, ɗa namiji ka sa mai Abubakar, Aliyu, Uthman, Umar da sauransu. Duk ka sassaka 'ya'yanka da sauransu. Jama'a ka so su, ka yi halaye da su, ya zama masallacinku ɗaya. Idan za ka gayyaci wani gayya, kana kiran wata walima, su za ka kira, a san ka da su, a san su ne kake wa biyayya. Idan suka ce ka yi, ka yi, idan suka ce ka bari, ka bari, bisa ƙa'idodin doka ta Allah, doka ta addinin musulunci. Fal jama'atu hiya, idan an ce jama'a ɗin da aka ce dole mu kasance tare da su, shine man kana alal haqqi, jama'a wanda yake kan gaskiya. Ba wai a haɗa wuta da ruwa lokaci ɗaya ba. Ga kunkurun ka kana zaune, ga kunkurun mutumin da yake ganin Aisha yan wuta ce, wannan ba magana ba ta haɗa kai tsakaninka da shi. To ta ya za a haɗa kan? Kai kaya da ya aljanna ce, har a zuciyarka kaya da ya aljanna ce Aisha radiyallahu anha, shi kuma har a zuciyarsa ya amince cewa yan wuta ce. Idan za a samu haɗin kai? Ba magana haɗin kai. Abubakar radiyallahu anhu ɗan aljanna ne har a cikin zurfin zuciyarmu mu ahlus sunna. Umar ɗan aljanna ne har cikin zurfin zuciyarmu, har cikin jininmu da fatanmu mun yadda yan aljanna ne. Uthmanu, Aliyu, sai a samu wani ya ce duk yan wuta ne har da Aliyun, kamar yadda yan shi'a suka kahirta Abubakar, Umar, Uthmanu, Aisha, Hafsa da sauransu. Nasibawa suka kahirta Aliyu, Duk waɗannan gaba ɗaya ba abokan haɗin kan bambari ba, domin mun rabu a wajen aƙida. Aƙida su daban, tamu daban. Don haka waɗanda suke akan gaskiya to su ne naka. Ƙalla ahaluhu aw kasaru, ƙalla ahaluhu aw kasaru. Shin jama'ar sun yi ƙyan kaɗan ne ko a'a suna da yawa? Almuhimmu, shin suna kan gaskiya ne? Idan dai suna kan gaskiya, magana ta ƙare. Fatalzamu man kana alal haqq, sai ka lizimci wanda yake akan gaskiya. Shikenan, ba ruwanka da kowa. Ba kuma faɗa ko bindiga ko takobi za ka ɗauko ba ka zo ka ce a to tun da ku ba mutane da ku, bari in kashe ku. A'a, ba ruwanka. Ba maganar wanda yake ba a ƙida kuɗai ba ka kashe shi. Ko bishiya ba a ce bishiya, itace, icce mai ganye, mai 'ya'ya, ba a ce ka je ka sare shi ba haka kawai, ballantana dabba, ballantana mutum. Amma hulɗa da wala'a da walaya da bara'a, walaya ka gaba ɗaya tana ga al'ummar musulmi, walaya ka tana ga waɗanda suke kan gaskiya, su ne naka. Masallacin idin su za ka je, masallacin juma'a su za ka je, makarantar su za ka kai kanka, ka kai ɗiyanka, ka kai matanka. Kada ka yadda ka ɗauki ɗiyanka 'yan jarirai 'yan shekara 5, 6, 7 ka cusa makarantar 'yan bidi'a su kashe maka 'ya'ya, don ba mutanenka ba ne. Kar ka ɗauki matarka, mata suna da ƙaramar ƙwaƙwalwa, ka kai su makarantar 'yan bidi'a su hallaka maka mata. A'a, kai ma kaka kai kanka, ko ƙasar ɗinsu kakka saurara. In ka ga mutum na sauraron ƙasar ɗin 'yan bidi'a ko yana karanta littafin 'yan bidi'a, yana karanta su ne a matsayin ya zama malami don ya san mi sharrin su, menene sharrin su a ciki, ya je ainihin ya tona masa asiri don jama'a su fahimce su. Amma kai da ba ahalin ilimi ba, ba za ka iya bambancewa tsakanin ilimi da abin da ba ilimi ba, ba za ka iya bambance tsakanin bidi'a da sunna ba, kakka zalunci kanka. Ka yi ƙoƙari ka haɗu da al'ummar sunna. In ka sauka ga gari ko transfer an kai maka ko wani aiki ya kai ka, za ka je masallaci, ka yi ƙoƙari ka bincika ina ne ahalus sunna. Ka yi ƙoƙari ka bincika su wane ke son sunna. Idan ka tabbatar suna son sunna, ka bi su, ka yi hulɗa da su, a san ku tare. Idan kuma ba ahalus sunna ba ne, ka yi watsi da su. Wannan shi ne ƙa'ida. Kada ka zama wawa, kada ka zama ainihin gidaje. Duk inda ka samu kanka can kake. Yanzu idan ka je ka samu kanka wani ya cusa maka aƙidar cewa akwai wani abun da ya yi Alƙur'ani mai girma, baka kashe kanka da kanka ba. Ya ce fatal zamu man kana alhaq, sai ka lizimci wanda yake akan gaskiya. Wala tukhalifil jama'ata, kada ka sa'a ma jama'a allati alal haqqi, wacce take akan gaskiya. Bal takunu ma'ahum, ka kasance tare da su alal haqqi, akan gaskiya. Faman faraqal jama'ata, duk wanda ya rabu da jama'a, fa sayati bayanu, bayani sai zai zo. An mala ya riga bayani, ya cire igiyar musulunci daga wuyansa. Don haka yan uwa, kowa ya san ɗan uwansa, ƙwarya ta biyar uwarta. Kana son sunna? Kana son iyalan gidan manzan Allah? Kana son sahabban manzan Allah? Kana son dukkanin matan manzan Allah a matsayin iyayenka suke? Kina son su? To ku nemi nan mutane, ku nisanci duk wanda ya raba tsakanin sahabban manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah. La nufarriqu baina ahadin minhum, mu dukkan su masoyansu ne. Allah ya dora mu akan daidai. Malla ya ce wa luzumul jama'ati, lizimar jama'a. Me ake ni da lizimar jama'a? Ya'ani adamul khuruj anha, rashin fita daga cikinta. Ya zama kai kana na cikinsu, a cikinsu aka san ka. Yawwa, kuma ya za a iya gano kana cikinsu? Na farko dai a same ka a masallacinsu, a same ka a makarantarsu, a same ka abokanka su ne. Idan za ka aura, ka aure su.
Idan za ka aurar, ka auren masu. Makarantar 'ya'yanka su za ka kaiwa, makarantar matanka su za ka kaiwa. Idan za ka kana da kuɗi, za ka naɗa wani babban manaja, ka yi ƙoƙari ka samu cikinsu, domin su ne 'yan uwanka. Adamul khuruji anha, ba za ka taɓa yin wa tawaye da su ba. Wal ikhtilafu alaiha, ba za ka kuma samu saɓani a tsakaninsu ba, kuma kana zagin su ba, ko ɗaya babu. Qauluhu, inda malla ya ce faman ragiba ghairal jama'ati, duk wanda ya yi kwaɗayin haɗuwa da wata jama'a ba ta sunna ba, wa faraqaha, ya rabu da jama'ar sunna ya koma jama'ar bid'a. Dan duk wata jama'ar da ba ta sunna ba, to jama'ar bid'a ce, inda suna da awon musulunci. In kuma arna ne zalla, to wannan kuma kaga shikenan, ba kare bin da mu, ba kare bin da mu. In har arna ne su wannan da ba shikenan, kowa nashi daban ne. Faman ragiba gairal jama'ati, duk wanda ya kwaɗayin wata jama'a wadda ba ta sunna ba, wa faraqaha, ya bawwaga ta sunnan, faqad khala'a ribqatal islam, ya zare igiyar musulunci, min unuqi, daga wuyansa. Hadha nasu hadithin, wannan nase na hadisi, man faraqal jama'ata, hadisin da annabi ya ce duk wanda ya rabu da jama'a ta sunna, ƙi da shibirin, kwatankwacin takar hannu ɗaya, faƙada khala'a ribqatal islam min unqihi, haƙiƙa ya zare igiyar musulunci daga wuyansa. Ina wannan hadisi yake? Wannan hadisi na cikin Sunan Tirmidhi, nambar hadisi na 2863, kuma al-Imam al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'i, hadisin 1724. Saboda ƙarancin lokaci a nan za mu tsayawa insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.